Da za a ci bai fa dole sai mutum ya fitar ba kuma a zo a bar yara da yawa. An fitar ko an ba da, sannan kuma wasu an fitar ma da wasu. Amma idan kuka ga cewa akwai abinci da za mu ci ba, kawai dai muka ci za mu fitar musu gabaki ɗaya ne, shine ba za a samu abincin da za a ci ba. Amma idan muka fitar ma da wasu daga ciki, kila manya daga ciki wanda kila su ne suke a haƙu da a fitar ma, an fitar musu, to muna da kuma abin da za mu ci na wa'annan kwanaki ne, shikenan a iya fitar ma waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba da iko a fitar musu, babu laifi. Allahu a'lam. Na'am.
Sannan kuma tana cewa mijin shi yana da girman kan wai kar mace ta ce ta taimake.
Azim. Mijin yana da girman in sun karasa. Akwai irin su kuma. Awo. Kawai ki ce baki kan tare na shi.
Kawai sai dai a bar shi bai fitar ba, bai fitar ba.
Kawai ba zai yi ba.
Tana da shi
Ba kuma ko menene, ko kuma yana jin tsoron kar a goranta mishi ne. Kila yana jin tsoron kar a goranta mishi ne wata kila. Ko in yana ganin haka, to shi kenan an samu a matsayin aro, tun da ya matsa ya ce dole sai ya abu da nan. Duk da dai Allah bai kallafa mai cewa sai ya je ya ci bashi yayi ba. Ta ƙyale shi idan bai so yi haka, amma ita za ta iya fitar makanta shine bai sani ba, kawai ta je ta samu wasu kawai ta ba su, ta ce ga idan ta fitar musu shi kenan, kada su kuma shi karɓa. Haka ma babu laifi.
Malam, tambaya na gaba tana cewa ne idan mutum bai sallah a irin wannan lokacin, ko da wani addu'a da zai dinga yi?
Idan mutum baya sallah irin wannan lokacin, ma'ana tana so ta ce waɗannan kwanaki masu tsada da wannan wato dare da muke tunanin ta kasance Lailatul Qadr baya sallah, wani menene abin da ya kamata ya rinka yi? Na farko, ko da ba ta sallah, akwai Qur'ani, ta rinka yawan karatun Alqur'ani, ta kuma rinka yawan wato ta rinka yawan addu'a. Karatun Qur'ani, ko da ba ta sallah ba ta karatun Qur'ani, ta rinka yawan karatun Qur'ani, ta maimaitawa, ko da ko izifi ne kai, ko da suratul Ikhlas ne, ko daga suratul Fili ne zuwa Nasi, ta haddace ko bata haddace ba, ta iya karanta Qur'ani, ta ɗauka ta maimaitawa. Abin da ake so kenan, ta yi ta maimaitawa. In ba ta ɗauki Qur'ani ba ne, to ta a buɗe mata ta kallo, ta maimaitawa. In ma shafi ɗaya ne, in ma shafi ɗaya ne, a buɗe mata samu wajen ta dinga maimaitawa, tana addu'a, ta dinga maimaitawa. In na maimaita shafi ɗaya so biyar ko so 10, sai in ci in ta addu'a, in ta addu'a, in ta addu'a, ta yin haka. Ga sauran ayyukan, ba sallah ba ne kawai ibada din, akwai sallah, akwai sadaka, akwai wato zikiri, akwai su gasu nan da yawan gaske. Saboda haka ita din ma ba za a bar ta a baya ba, ko babu abin da wato rashin sallanta ba zai rage ta da komi ba, ba zai rage ta da komi ba, saboda wato da'at din nau'i ne, suna da yawan gaske. Allah Ubangiji ya amsa mana. Na'am, tambaya da gaba.
Tambaya na gaba tana cewa, malam, mace ne take cin kuɗin mijin ba tare da ya sani ba, saboda baya taimakon su ne, shi ne suke ƙara kuɗin kan in za su siyo abu sai sun nemi bashi ko.
To, mace ne Allah ya jarabce ta da miji wanda yake hannun shi irin na jarirai. Yana ba su abinci, amma abincin bai isan su. Idan kuma suka ce suna so bai ishe su, sai sun hada da har da kila bashi. Amma kuma ga abincin nashi, ki din so na hannunta, ta iya ɗiba ta ƙara yadda zai ishe su. Ko shi ne tambaya. A nan wurin irin tambayan da Hindu ta zo ta yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, cewa ya Rasulullah, da shahih, wato yana ba mu abin da bai isan mu, ma iya ɗaukar daga cikin abinci mu ƙara yadda zai ishe mu? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, eh, babu laifi, ku ɗeba daga cikin abin da yake da shi wanda zai ishe ku, amma bil ma'ruf, kar ai barna, daidai yadda zai isa. A ƙarƙashin wannan hadithin malamai fa sun yi bayani. Wasu suka ce hakan fa ba ya halasta miki ki ɗiba daga abin mijinki ba ne ko da bai ishe ki ba. Wannan khususiyya ce irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ne ya ba da wannan fatawa, kuma ta ƙare a wannan lokacin, babu wanda zai ƙara ba wani abu, saboda mene? Kada san ko barna. Wasu kuma suka ce a babu laifi, wannan kiyasi akan wannan fatawan, idan aka samu mace irin wannan kuma ta ji tsoron Allah, abin da ta faɗi gaskiya ne kuma bai isan su din, to ba laifi ba ne ta ɗauka ta ƙara. Amma kuma shi mijin ya kamata ya tsoron Allah. Wallahi azim, ina ganin in mutum ya san fadla, ya san daraja, ya san fifiko na ciyar da iyali, to wallahi ba zai ma iyalinsa rowa ba.
Zai mu iyalin sa ruwa.